Wannan faifai a nan ɗakin taro ne inda wasu matasa waɗanda asali su suka shirya wannan zanga-zangar da ake magana, kuma sun yi taro a yau saboda suna so su ɗau wani mataki a kan wannan shirin zanga-zanga a ta ƙarshen watan nan. Muna tare da asalin wanda yake shirin wannan zanga-zangar, wato Comrade Murtala Garba, wanda zai mana bayanin irin abubuwan da ya shirya. In kuna kallon wannan faifan, ga shi Comrade Murtala Garba ɗin nan. Comrade Murtala Garba, yi mana bayanin wani kai ne asalin wanda ya faru wannan abun na zanga-zanga. Shin ya abun ya fara ne, kuma yanzu wani mataki kuka ɗauka?
Alhamdulillah dai, kowa ya sani tun muna university mu masu kishin arewa ne, mu masu kishin al'ummar Najeriya, mu masu kishin al'umma na arewa. A hakikanin gaskiya, tun lokacin Ramadan muka fara wannan abin da abokai na da muka je sayan shuga, muka ga shuga ya tashi, sai muka ce kawai wannan subsidy da wannan gwamnatin din su ba su ba mu wahala. A lokacin muka fara, sai muna rubuce-rubuce, muna tutturawa duka social media platform. So daga nan tafiya yi tafiya, muka fara samun goyon baya daga ƙasashen waje, Turai, America, China, ƙasashen Larabawa, wasu 'yan Najeriya suna kira. So daga baya bayan nan akwai wani babba da ya kira, mutumin kudu ne, ya ce yana so ya gan mu a Port Harcourt. So mun je Port Harcourt mu 53, ya zaɓi ya na zaɓa matasan mu, dattijan mu matasa na arewa. Mun je Port Harcourt, mun kwana Port Harcourt, muka je, ya ɗauke mu kuma zuwa Asaba, Delta State, muka yi kwana 6 a wajen ne. Yanayin maganganunsu, to dama mu burin mu shine, manufar mu, wannan zanga-zanga din mu yi ta duk 36 state. Sai suka fara ce mana a'a, su abin da suke so su yi, za su ba mu kuɗi, kar mu damu. Suna so mu yi shi a jihohi uku ne ko huɗu na arewacin Najeriya, wai domin mu 'yan arewa sun yarda da mu sosai.
Waɗanne jihohi ne waɗannan?
Sun ce suna so mu yi shi a Kaduna da Plateau da kuma Abuja. Sai suka ce mana kuma ba irin ka shiga cikin gari ba ne, hanya ne za a toshe, kuma wai kar mu damu, akwai waɗansu mutanen da za su haɗa mu da su. Sai muka wajen muka fara tunani, wannan matasa ne a Najeriya da ya fi mu, wanda matashi ne ko gurguwar matasa ne suka fi mu. So a wajen ne suka sallame mu, gaskiya sun mana sallama. Da muka dawo Yawwa, sun kuma sun ce mana idan muka yi za su ba mu.
Sallama kamar ta kuɗi ke?
Sai muka karɓa, muka dawo arewa. Muna zuwa arewa sai abin ya haɗu da magana dattijan, dattijai suka fara mana magana. Muka ce to mu wannan abun ba za mu yi shi ba, ba wai dai muna ba za mu yi ba domin muna farin ciki ne da gwamnati ba. Muna kira da gwamnatin din ta saurari maganar mu, amma wannan abun da ake so a yi, gaskiya akwai abin da Hausa suke ce akwai lauje cikin naɗi. Mutanen nan ba su da manufa a ƙwarai. Mu kuma kowa ya sani a ƙasar nan, ni na initiating Free Al-Mustapha, kuma da support na Sarkin Kano marigayi Ado.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, da taimakon Allah da ƙarfinsa da iyawarsa, za mu ɗan yi tsokaci game da wannan bidiyo da yake yawo a social media na wannan matashi ko shugaban ƙungiyar matasa ko dai wani matsayi makamancin haka na arewa wanda ake kira Murtala Garba. Ya bayyana cewa wasu mutane daga kudancin Najeriya Sun gayyace su a matsayinsu na jagororin wannan zanga-zanga da za a yi a ƙarshen wannan wata. A matsayinsu na jagororin zanga-zanga, an gayyace su zuwa kudancin Najeriya. Daga Fatakwal aka gayyace su zuwa Delta. Daga nan aka zauna da su, aka fara bayyana musu ƙa'idojin da ake so su yi aiki da su a wajen ita wannan zanga-zanga. Na farko, ana so lallai zanga-zangar ta zama a nan arewacin Najeriya kawai. Kuma akwai wasu states masu mahimmanci: Abuja, Jos, Kaduna. Ana so duk abin da za a yi na zanga-zanga ya ƙare a cikin waɗannan jihohi guda uku. Kuma aka ce musu su kashe hanyoyi, ba wai cikin gari ba, a'a, su zo su kashe hanyoyi. Kuma za a ƙara musu wasu matasan, za a haɗa su da wasu mutanen waɗanda za su taimaka musu wajen gabatar da ita wannan zanga-zanga. To jama'a, wannan shi ne abin da muke gaya muku. Shi ne abin da muke gaya muku kafin shi wannan matashi ya fito ya yi magana. Abin da muka faɗa muka nanata, abin da malamanmu suka rubuta kenan akan zanga-zanga. Abin da malamanmu kenan suka rubuta akan zanga-zanga, da ilimi muka yi magana. Ba mu yi magana bisa ga jahilci ba, mun yi magana da ilimi, mun karanto abin da malamai suka faɗa, suka dogara da maganar Allah, maganganun da suka faɗa bisa ga dogaro kan ilimi da hujja, na cewa wannan zanga-zanga da ake ƙoƙarin yi babu wani alkhairi a cikinta ga al'ummar arewacin Najeriya ko ga musulmin Najeriya. Akwai makirci a cikinta, akwai kaidi a cikinta, akwai wani ƙulli da aka ƙullawa wato mutanen arewacin Najeriya ko musulmin arewacin Najeriya, amma ba su sani ba. Wato abin da Bahaushe yake cewa, na ga wani abu akan matar sarki, da da ido da ta gani, babu ido ba ta gani ba. An ƙulla wani makirci ga wannan yanki na arewacin Najeriya. Ya za a yi a durƙusar da mu gaba ɗaya? Ya za a yi a durƙusar da wannan yanki gaba ɗaya? Ya za a yi a dasa rashin zaman lafiya ya samu gindin zama 100%? Ɗan abin da muke rainawa ɗin nan na zaman lafiyan da ake iya kasuwanci, a yi sufuri, a yi zirga-zirga, a yi tafiye-tafiye, ko da akwai wasu yankuna waɗanda suke fama da rashin tsaro, amma dai kasuwancinmu yana nan bai durƙushe ba. Ana ɗan abin da muke rainawa na zaman lafiya, shi ma ana so a kau da shi. Muna raina wannan ɗan iya zuwa kasuwa, muke iya kai marar lafiya asibiti, kuma kasuwanninmu suke Salamu alaikum. A murya ta dawo ne? Salamu alaikum. Jama'a, ba a jin mu? Salamu alaikum. Yawwa, to alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi, wannan bidiyo na wannan matashi mai suna Murtala Garba da yake ba da labari cewa wani mutum ko wasu mutane daga kudancin Najeriya sun kira su, shi da mutum 50 ko sama da haka, an kira su, an ba su kuɗi, kuma an gaya musu yanda ake so su gudanar da ita wannan zanga-zanga, kuma a inda ake so su gudanar da ita, da jihohin da ake so su mai da hankali wajen wato gudanar da ita wannan zanga-zanga. Wannan ya nuna cewa jama'a, maƙiyanmu suna yunƙurin amfani da ita wannan zanga-zanga don durƙusar da wannan yanki namu na arewacin Najeriya gaba ɗaya. Muna kukan targaɗe, to bari a yi mana karaya gaba ɗaya a karya mu. Muna kukan cewa Zamfara da Katsina, to bari a haɗa gabaki ɗaya, ba Zamfara da Katsina ba, gaba ɗaya arewacin Najeriya ya dagule, komai ya rikice, a rasa kwanciyar hankali, a yaɗa makamai a hannun 'yan daba da matasa, a karya kasuwanninmu, a rusa 'yan kasuwa, a daka musu wawa akan wato abin nan shagunansu, a karya shagunan 'yan kasuwa, a yi sace-sace, a haura gidaje, a rusa hanyoyi, a hana zirga-zirga, a hana kasuwanci. Wannan shine manufar maƙiyanmu. Murtala Garba ya faɗa ko Murtala Garba bai faɗa ba, wannan maganar ai mun faɗe ta kafin ya zo ya faɗa. Na ji wasu mutane suna cewa ai Murtala Garba wa abin nan ne, ana tunanin ɗan propaganda ne, ƙarya yake yi, ai haɗa baki akai da shi da gwamnati don ya gaya wa matasa ita wannan magana don a raunata gwiwoyin mutane kada su fita zanga-zanga. Ai kafin Murtala Garba ya zo ya yi magana, ai mun fara yin magana. Ai mu mun karanta a littafi, ai mun karanta a littafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yuldagul mu'min min juhrin wahidin marratayn ko min juhrin marratayn. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a saran mumini daga rami guda ɗaya kuma a sare shi sau biyu daga rami ɗaya. Wato ba a bin hanya ɗaya a yaudari mumini sau biyu. Wannan lamari na zanga-zanga an yi amfani da shi wajen karya ƙasashe masu ƙarfi, ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, ƙasashen musulmi masu ci gaba, masu technology, masu gine-gine, masu kamfaninnika, masu manya-manyan kasuwanni na duniya, masu arziki. An yi amfani da wannan salo na fitowa zanga-zanga an karya ƙasashe masu yawa, an rusa su, an ga bayansu, an durƙusa su, an maida su kangwaye, an rusa kamfaninnikansu, an ƙona kasuwanninsu, an tarwatsa su, an kashe 'ya'yansu da matansu. Sun zama tarihi a faɗin duniya. Sai dai a ba da labarin a ce ƙasa kaza da ƙasa ce mai arziki, da akwai musulmi da yawa, an rusa masallatansu.
'Yan uwa musulmi, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Ana so a yi amfani da lamarin zanga-zanga don rusa arewacin Najeriya. Murtala Garba ya faɗa ko Murtala Garba bai faɗa ba, wannan maganar ita ce haƙiƙanin gaskiya. Wannan littafin da yake hannuna mai suna Alkashaful Jali fi bayani aksar min mi'ati mafsadatin fi sauratin Rabi'il Arabi. Akwai zanga-zanga da aka yi a ƙasashen Larabawa, suna kiranta da suna Arrabi'ul Arabi. Arrabi'ul Arabi an yi ta a Suriya, an yi ta a Libya, an yi ta a Misra, an yi ta a ina ne, an yi ta a ina ne. Ƙasashe da dama suka amsa kiran wannan zanga-zanga cewa suna fama da azzaluman shugabanni, an danne musu haƙoƙinsu, an danne musu haƙoƙinsu, kayan abinci sun yi tsada, kaza da kaza, rayuwa ta yi tsada, kayan kaza da waye da waye, irin dai abin da muke fama da shi a Najeriya. Da haka suka ce su yunƙura don su ƙwaci kansu daga hannun waɗannan azzalumai ta hanyar fitowa zanga-zanga. Haka aka fito zanga-zanga a Suriya. Jama'a, bari mu kunna NEPA. Nake cewa an yi amfani da wannan abu da suke kira da suna Arrabi'ul Arabi, sun yi amfani da shi wajen karya ƙasashe da yawa. Suriya ɗin nan wacce ake cewa Siriya, ƙasa ce mai tarihi, ƙasa ce ta musulunci, ƙasa ce mai tarihi, ƙasa ce ta annabawa, annabawa da manzanni masu yawa, annabawan Allah duk suna wannan ƙasa, har Annabi Ibrahim alaihi salam da sauran wato annabawan Allah da yawa da bayin Allah. Ƙasar da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ita ce ardul mahshar, a nan za a yi tashin alkiyama ma, a nan Sham za a yi tashin alkiyama, nan Siriya da abin nan Palestine da Urdun da wane ne, waɗannan ƙasashen dai waɗanda a da duka sunansu Sham, duka su ne ƙasar Sham. Wannan ƙasa mai tsarki, ƙasar da annabawa suka taka ta da ƙafafunsu, manya-manyan bayin Allah a tarihi suka rayu a wannan ƙasa, ƙaburburansu suna nan. Wannan ƙasa aka shirya mata makirci, aka ce wannan shugaba azzalimi, lallai a ɗauki mataki a kansa, a fito zanga-zanga. Suka fito zanga-zanga don kawar da wannan shugaba Bashar al-Assad. Nan take arnan duniya suka ce a suna goyon bayan wannan shugaba, ba za a sauke shi ba. Don haka suka ɗaure masa gindi, ya dinga wato ɓarin wuta akan mutanen ƙasar, ya dinga ɓarin wuta yana kashe su, ya dinga wato harbo musu bama-bamai, yana rusa ƙasar da hannunsa. Bashar al-Assad har yanzu kuma yana nan shine shugaban ƙasa. Ya ƙona ƙasar ƙurmus, ya kori kowa. Amerika kuma ta ɗaure masa gindi, yana nan shine shugaban ƙasar Siriya, Bashar al-Assad. Suriya ta zama tarihi, an rusa masallatai, ƙasa mai tsarki mai tarihi a addinin Musulunci.
Ƙasa mai girma, yanzu an shafe ta daga doron ƙasa, babu labarinta. 'Yan ƙasar suna nan suna gudun hijira a ƙasashe daban-daban. Kafin ita ma Sudan ta faɗa wannan yanayin da ta faɗa, da akwai 'yan Suriya ɗin, akwai 'yan Suriya a ƙasar Sudan, wasu suna bara a kan tituna, wasu kuma sun samu mafaka a matsayinsu na 'yan gudun hijira. Suna Sudan, ɗan Suriya, Balarabe ɗan Suriya, ka gan shi a Sudan yana bara, mazansu da matansu. Ka gansu suna bara a tituna, suna roƙon abin da za a ba su sa a bakin salati. To, ‘yan uwa musulmi, duka wannan ya biyo bayan wannan muguwar hanya da arnan duniya da maƙiyanmu suke ƙullawa wajen rusa ƙasashenmu. Suna ƙulla makirci daban-daban. Babu kuma wani makirci da suke ganin zai kai su ga wato yin nasara a kanmu da rusa mu da kashe mu da durƙusar da wannan yanki namu na arewacin Najeriya irin a haddasa mana fitina, a haifar mana da rashin zaman lafiya. Akwai wasu marasa hankali suna cewa, to wani irin rashin zaman lafiya ne ba mu da shi? In dai ana maganar rashin tsaro ne, ai dama a cikin rashin tsaro muke. Allah sarki, abin tausayi, abin tausayi. Kaga jahili yana magana, malamai suna magana, jahili yana magana, saboda an raina ilimi, an raina ilimi. Malamai suna magana masu hangen nesa da hankali, jahilai su ma suna sa baki suna magana. Malamai su yi magana kan doron ilimi, jahili ya fito ya faɗi ra'ayinsa, ya haɗa da malaman ya sussurfa musu ashar, ya ce suna goyon bayan azzaluman shugabanni, suna goyon bayan a ci gaba da zaluntar talakawa. Saboda an yi hangen nesa, an gano makircin da ake ƙulla mana a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Masu hankalinmu, masu iliminmu, dattijanmu sun hango, sun leƙo mana sharrin da ake ƙullawa wannan yanki namu na arewacin Najeriya, sun bayyana mana. Da haka jahilai za su tashi, duk wani wanda ya ce musu kada a yi zanga-zanga, to da haka kuɗi ya karɓa a wajen gwamnati, da haka a zage shi, a ci mutuncinsa, a faɗi baƙaƙen maganganu, a yi komai da komai na iskanci da rashin mutunci. ‘Yan uwa musulmi, ina maimaitawa, ina nanatawa, mu ba mu dogara da wannan labari na Murtala Garba ba. Labarin Murtala Garba ya zama gaskiya ko ya zama ba gaskiya ba, Murtala Garba ya zama ɗan propaganda ko ya zama ba ɗan propaganda ba, da gaske ne an kira su arewacin Najeriya, an ƙulla wannan ƙullalliya da su, ko kuma ƙarya ne ba a kira su ba, wallahi tallahi wannan ba zai canja komai kan abin da malamai suka rubuta suka yi bayani ba. Gashi a Sheikh Abu Ammar Muhammad ibn Abdullah Ba Musa, wani babban malami ne daga ƙasar Yaman, shi ya wallafa wannan littafi. Ya ce zai ambaci ɓarna sama da guda 100 da zanga-zanga take haifarwa a ƙasashen musulmi. Sai da ya lasafto ɓarna sama da guda 100 yadda ya alkawari ɗin nan. Sai da ya kawo ɓarna kusan 110 wani abu. Sai da ya kawo wato ɓarna 107. Ɓarna 107 da zanga-zanga take haifarwa a ƙasashen musulmi. Bari mu ɗan karanta wasu ku ji. Da haka ku gane mu ba wai Murtala Garba ya faɗi magana shikenan muka hau ba. A'a, Murtala Garba ya faɗa ko Murtala Garba bai faɗa ba, wannan maganar haka take, ‘yan uwa musulmi. Babu canji. Na rantse muku da girman Allah, zanga-zangan nan da ake shirin yi, ana ƙulla ta ne don ta zama sanadiyyar rushewar wannan arewacin Najeriya, ta zama sanadiyyar dankwafe wannan arewacin Najeriya, ta zama sanadiyyar dasa sharri Da rashin tsaro ya mamaye wannan arewaci namu na Najeriya. Idan marasa hankalinmu, wawayenmu, sufaha'una, marasa hankali daga cikinmu, idan suna cewa ai dama a cikin rashin tsaro ake, kana hanya a kama ka a karɓi kuɗi, ai dama muna cikin rashin tsaro. In jama'a, idan yanzu ana zancen Zamfara da Katsina, su ma yanzu za ka iya zuwa ka je ka dawo lafiya, kuma Allah ya kiyaye ka. Za ka iya siyan abubuwa na kasuwanci ka kai kasuwancinka ka dawo da kiyayewar Allah. Ba wai an kashe hanyoyin ba ne gaba ɗaya. To abin da maƙiyanmu suke so shine gabaki ɗaya arewacin Najeriya nan ya dankwafe. Ba muna da airport airport ba? Jirage suna sauka daga ƙasashen duniya daban-daban. Muna da 'yan kasuwa suna zuwa Dubai, muna da 'yan kasuwa suna zuwa China, muna da manya-manyan masu kuɗi suna da kamfaninnika, kasuwanci yana nan yana gudana a arewacin Najeriya. Hanyoyinmu ana sufuri, ana abin nan, wato zirga-zirga ta kasuwanci. To ɗan abin da muke rainawa ɗin nan, maƙiyanmu ya tsone musu ido. Shi ne abin da ya tsone wa maƙiyanmu ido. So suke su gan mu zero, so suke su ga mutum a arewacin Najeriya daidai yake da na kabari. Shi ne abin da maƙiyanmu suke fata. Ya za a yi a ce an haddasa wata fitina? Dama ba ana raɗe-raɗin ana so a ɗauke wato Abuja, a federal ta tashi daga Abuja, birnin tarayya Abuja, a ɗauke daga Abuja a mai da shi Lagos. Ba ana wannan raɗe-raɗi ba? To ana ƙoƙari a yi amfani da wannan zanga-zanga wajen ƙona titunan Abuja, a ba wa matasa dama a cusa ɓata gari daga kudancin Najeriya ko daga wani waje, a kawo ɓata gari waɗanda za su ƙona tituna a garin Abuja, a ba su damar kunna wuta ta rashin zaman lafiya a cikin garin Abuja. Kuma hujja a ce to yanzu za a ɗauke federal, za a ɗauke yanzu Abuja daga Abuja, za a maida ita Lagos. Yanzu birnin tarayya na Najeriya zai zama Lagos, saboda yanzu Abuja babu zaman lafiya. Matasa suna nan suna ƙone-ƙone a tituna, suna ƙona kayayyakin gwamnati. Matasa suna ƙona kayayyakin gwamnati, suna ƙona tituna a Abuja. Da haka yanzu Abuja ta koma Lagos a cikin kwana 2 ko kwana 3, sati 1 ko sati 2, shikenan sai a kwashe komai da komai daga Abuja, sai a ce an maida birnin tarayyar Najeriya ya koma Lagos. Me yasa matasan mu ba ku da hankali ne? Masu hankali suna hango muku abin da ake kulla muku na makirci, kuna zagin su saboda dabbobi ne ku, marasa hankali, marasa tunani. Ana ƙoƙarin shawo kanku, ana nuna muku makircin da ake ƙullawa arewacin Najeriya, ana nuna muku abin da ake nufi da arewacin Najeriya ya rushe gaba ɗaya, durƙusa. Ba dai birnin tarayyar yana nan arewacin Najeriya ba, shine Abuja? To a yi amfani da wannan zanga-zanga a cusa wasu mutane da za su cinna wa Abujan wuta, sai wannan ya zama hujja da dalili na cewa to za a tattare kayayyakin gwamnati ga baki ɗaya, za a mai da su Legas. Ina ba da muna fahimta. Bayan an gama ƙone mana arewacin Najeriya ƙurmus, to daga nan kuma sai a ce to a zo a raba Najeriya. Dama duk wani abu mai amfani ya riga ya koma ɓangaren su. To daga nan sai a ce to yanzu a zo a raba Najeriya ɗin. Bayan an sa waɗannan mahaukatan matasa namu sun cinnawa arewacin Najeriya namu wuta, sun ƙona mu da hannunsu, sun ƙona birnin tarayya Abuja, sun ƙona Kaduna, sun ƙona wato Jos, sun ƙona Kano, sun rusa kasuwanni na Kano. To daga nan sai a ce to shikenan, a zo za a raba Najeriya bayan an gama ƙona mu.
Kada wani mahaukaci ya ce mana ai zanga-zanga ce ta lumana. Mahaukacin banza, sha-sha-sha, mahaukaci, marasa lissafi, marasa tunani, matasa dabbobi marasa tarbiyya. Ana gaya muku ga abin da ake ƙullawa arewacin Najeriya, ga sharrin da ake nufi, saboda mahaukata ne ku marasa lissafi, wasu 'yan iska marasa mutunci, sune muku jagoranci, suna nuna muku wato yadda za a yi a faɗa rami, suna nuna muku yadda za a yi ku jawo wa yankinku na arewacin Najeriya bala'i, suna nuna muku yadda za a yi ku ƙona gidajenku da hannunku. Yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidi aduwwihim. Suna ƙoƙarin su nuna muku yadda za a yi ku rusa gidajenku da hannunku. Ina fata muna fahimta, 'yan uwa musulmi. Don haka jama'a, ba komai ne ya sa muke faɗin wasu maganganu masu zafi ba, saboda mutane su gane cewa maganar wallahi tallahi ba ta wasa ba ce. Wallahi tallahi wannan maganar ba ta wasa ba ce jama'a. Wallahi maganar ba ta wasa ba ce. Muna zafafawa ko muna faɗin wasu kalmomi masu zafi don ku gane wallahi tallahi haɗarin da ya tunkaro mu wallahi tallahi ba ɗan kaɗan ba ne. Haɗari ne mai girman gaske. Kun ji dai abin da shi Murtala Garba ɗin ya faɗa. An ce musu su mai da hankali akan titunan Abuja da titunan Kaduna da titunan Jos. A mai da hankali akan titunan Kaduna, titunan Abuja. Za a fito zanga-zanga kuma da sunan cewa zanga-zanga ta lumana, amma a ƙarshe wacce zanga-zanga ce aka kira ta da sunan ta lumana kuma ta amsa wannan suna nata na lumana? Za a cuso wasu mutane da za su canja wa ita zanga-zangar tasu alƙibla, su mai da ita zanga-zanga ta ƙone-ƙone, zanga-zanga ta sata, zanga-zanga ta fasa shaguna, zanga-zanga ta ƙona al'amuran gwamnati da cinna wa tituna wuta, zanga-zanga ta wato ɓarna da rusa ƙasa. Wannan shine abin da ake so a yi wa wannan yanki namu na arewacin Najeriya, kuma ba komai yasa ba, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba komai yasa waɗannan mutane suke gaba da mu, suke ƙulla mana wannan makirci, suke ƙoƙarin su ga bayan mu ba, face kawai mun yi imani da Allah, mun rungumi addinin Musulunci cewa shine addinin da za mu bauta wa Allah da shi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa mana wannan addini a arewacin Najeriya. Duk inda ka shiga kiran sallah ake yi sau biyar a rana. Duk inda ka shiga arewacin Najeriya Musulunci ne a sama. Duk inda ka shiga arna ne minority. Duk inda ka shiga wato sha'airuddin, manya-manyan alamomi na addini su ne a bayyane a ko'ina a faɗin arewacin Najeriya. To ya za a ya zama ba mu da maƙiya cikin maƙiyan Allah? Ya za a ya zama ba mu da maƙiya cikin maƙiya addinin Musulunci? Dole ya zama muna da maƙiya, 'yan uwa musulmi. Ana so waɗannan matasa su fito zanga-zanga, su cinna wa titunan Abuja wuta, su fara ƙona wasu abubuwa na gwamnati a Abuja, sai a ce to yanzu za a tattara Abuja za a maida ita Legas. Arewacin Najeriya babu zaman lafiya. 'Yan zanga-zanga suna ta'addanci akan kayayyaki na gwamnati. Shikenan, wannan ya zama hujja. Mu kuma dama arewacin Najeriya abin da muka ɗan dogara da shi, ake ɗan zirga-zirga, ake samun abin da za a ci a sha, shine kasuwanci. Kasuwanninmu masu albarka waɗanda Allah ya sa mana albarka cikinsu. Kasuwanninmu manya-manya a nan jihar Kano, manya-manyan kasuwanninmu na jihar Kano masu albarka, da manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su, wasu suna zuwa China, wasu suna zuwa Dubai, wasu suna zuwa Abu Dhabi, wasu suna zuwa ina ne. Ga airport airport ɗinmu da muke da alaƙa da duniya kai tsaye. Ana kasuwanci, ana cinikayya, ana siyo abubuwa daga Dubai kai tsaye su sauka a jihar Kano.
Ana yin safara ta kasuwanci daga China kai tsaye zuwa jihar Kano, da abubuwa daban-daban na ci gaba da muke da su a wannan yanki namu mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara masa albarka. Maƙiyanmu ba sa son haka, jama'a, a taƙaice. Maƙiyanmu ba sa son wannan. Maƙiyanmu suna so su ga ƙarshenmu. Maƙiyanmu suna so su ga sun rusa mu. Don haka matasanmu, ku hankalta. Matasanmu, ku ji kiran dattijai daga cikinku. Matasanmu, ku amsa kiran malamai masu hankali da hangen nesa, waɗanda suke hango abin da ake ƙulla muku na sharri. Matasanmu ya kamata su zama masu ladabi, su saurari abin da malamai suke faɗa da dattijai, su gane cewa ga abin da ake nufi da wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Dole ne mu dage wajen ƙoƙarin wato toshewa maƙiyanmu duk wata kafa da za su bi don wanzar mana da rashin zaman lafiya ko rusa mana wannan yanki namu na arewacin Najeriya mai albarka. Allah ta'ala ya tsare mana dukiyoyinmu, Allah ya tsare mana kasuwanninmu, Allah ya tsare mana hanyoyinmu, Allah ya tsare mana airport airport ɗinmu, Allah ya tsare mana Abuja, Allah ya kare mana ita, Allah ya wanzar mana da zaman lafiya a wannan yanki namu. Duk wani maƙiyinmu da yake ƙullace da mu, Allah subhanahu wa ta'ala kada ya nuna masa ranar da zai yi farin ciki, ya yi murna da rushewar wannan yanki mai albarka na arewacin Najeriya, yanki na musulunci, yanki na addini. Jama'a, ina ganin za mu dasa aya, ba wasu maganganu ba ne masu tsawo, amma za mu ba wa waɗannan matasa dama, ko in ce za mu ba wa masu kallonmu da sauraronmu damar kiranmu, amma WhatsApp call. Za a kira mu ta WhatsApp ne kawai. Za a kira mu ta WhatsApp, WhatsApp call only.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Kaga Malam Sheikh Malam Baffa Hoto, kana magana da Abubakar Usman Abubakar nan Jigawa State, Hadejia.
Malam Abubakar daga Hadejia. Malam Abubakar, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Abubakar.
To Allah ga ta malam, zan yi fatan alkhairi, kasancewar ba da ni aka fara program din ba, wallahi ina sauri in zo in saurare ka kuma wani aka siye dare ni. Sai a ƙarshe ƙarshen nan muji. Da wannan wayar da matasa da fatan alkhairi da
Amin, amin, Malam Abubakar, Allah ya amsa. Malam, kana jin mu? Kana ji na sosai? Malam Abubakar, kana ji na sosai?
Ina jin ka, akramakallah. Ina jin ka, akramakallah.
Yauwa, na ce summary ɗin saƙon da muka isar
Na'am, na'am.
shine wato wannan yanki namu na arewacin Najeriya, maƙiyanmu Suna ƙoƙarin yadda za a yi a durƙusar da wannan arewacin Najeriya ɗin. Ba magana ce wai ta zanga-zanga wai za ta kawo mana mafita, wai zanga-zanga za ta kawo ƙarshen yunwa ko tsadar rayuwa, ba haka ba ne. Ana so a yi amfani da zanga-zanga a cinna wuta ta fitina a Abuja, a cinna wuta ta fitina a Kaduna, a cinna wuta ta fitina a Kano, a fasa shagunan mutane, a ƙona kasuwanni, a ƙona titunan Abuja, a fara taɓa wasu abubuwa na gwamnati a Abuja. Sai wannan ya zama hujja, sai gwamnati ta tattare kayanta daga Abuja, a ce to an ma koma Legas. Sai a ce ai arewacin Najeriya ne ba zaman lafiya. To wannan shine abin da ake ƙulla mana, amma matasanmu sun kasa fahimta. Matasanmu sun kasa fahimta. Ba a jima ba, 'yan watanni da suka wuce, aka ce an ɗauke. To yanzu ana so, yanzu abinda suke so su maƙiyanmu, kana ji Malam Abubakar, maƙiyanmu suna so a ce Abuja ba zaman lafiya tunda arewacin Najeriya ne. Idan aka fito zanga-zanga, sai su cuso matasan da za su yi ɓarna, su ƙona tituna, su fara ɓarna ga abubuwa na gwamnati. Malam Abubakar, muna jinka, muna jinka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Abubakar, baka jin mu?
Assalamu alaikum. Ai aka ji na?
Muna jinka, muna jinka.
Assalamu alaikum.
Malam Abubakar, muna jinka.
Assalamu alaikum. Wala yana ji na?
Muna jinka.
Ai aka maka Allah.
A Malam Abubakar, dala maimaita wannan maganar da ka faɗa yanzu.
Nace su kansu jami'an tsaro sun fidda rahoto kan cewa akwai bindigogi AK-47 a hannun individual mutane kusan 100,000, wanda Allah Allah suke ana fara wannan zanga-zanga ta lumana, su kuma za su yi cikin mutane su yi amfani da wannan makaman nasu domin kona mana arewa. Yasa muke ta addu'ar Allah ya sa irin ku su dage wajen isar da sako ga matasa su ji abin da ake faɗa musu kan cewa wannan nasiha da kuke musu, wallahi ko ne masoyansu. Duk wani malami da zai fito ya ce su yi zanga-zanga ba masoyansu bane, domin wallahi akwai fitina kwanciyar wanda in ta tashi Allah ne kaɗai ya san ƙarshen ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shine malam, wallahi malam, wannan zancen haka yake. Dan haka malam, ayi ta addu'a Allah ya dakatar mana da wannan abin kada yi shi.
Amin, amin, amin. Malam Abubakar, Allah ya rufa mana asiri. Allah ta'ala ya tsare mana wannan yanki namu na arewacin Najeriya mai albarka. Duk wanda yake kuma ƙulla masa wani sharri, Allah ta'ala ya mana maganinsa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, me da ka wurin da yawwa malam, wallahi hakan ne abin da yake fa.
A da wa muke magana?
Ne ba.
Da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, barka da wannan lokaci.
Barka ne malam.
Yawwa, da wa muke magana?
Yawwa. Malam Yusuf ne daga gurin gawa.
Malam Yusuf, muna maraba da kai. Bismillah Malam Yusuf. Shiga kai tsaye.
Zanga-zanga duba ta da amfani. Ana amfani ne da matasa kurin domin cimma wata buƙata tasu.
Na'am.
To kaga da haka idan suka ce za su fita, duk abin da ake so a yi wa arewacin Najeriya.
Malam Yusuf.
Yawwa, tashi lafiya.
Malam Yusuf, kana dan fama da matsalar network. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Ya Sheikh, kana magana da Dr. Kamal daga Libya.
Dakta Muna maraba da kai. Bismillah malam.
Allah Ubangiji ya ƙara riko da hannayen kamala.
Amin, amin, amin. Wa iyyakum.
Kuma ina
Ina fatan Ubangiji Allah ya ƙara maka istiƙama.
Amin, amin wa iyyakum.
Amin ya Rab. Wallahi malam, maganganun da kake faɗa fa gaskiya ne. Saboda mutane har yanzu akwai wawayen da ba su fahimci me ake nufi ba. Har yanzu, har yanzu. Wallahi wannan abun ba alkhairi ba ce. Babu wani alkhairi a tare da ita.
Ba alkhairi. Ka ji abin da shi wannan Murtala Garba ya faɗa? Cewa wani daga kudu ya kira su, an ba su kuɗi, an ce su yi tarzomar, a yi zanga-zangan a Abuja, a yi a Kaduna sosai, a yi
Da Abuja da Kaduna da Jos ba, gari uku, na ji shi.
Yawwa, kaga Jos dama akwai rikicin addini mai tsanani a Jos.
A can ba.
Dama Ana fama da rikicin addini mai tsanani.
Kaduna ma haka. Kuma Kaduna ma haka, malam.
Kaduna ma haka. To duk inda zanga-zangan ta yi kamari, to sai abin ya cakuɗe da faɗan addini. Kuma dama ga makamai, kamar yadda Malam Abubakar
Ya canza alƙibla.
An ce akwai bindigogi a hannun mutane.
Allah, ni wane ne Garban nan ma fa, ni ban yarda da abin da yake faɗa ba, malam.
Eh.
Allah, ban yarda da shi ba. Kawai dai mutanen
Wannan Garban ai shine na gaya wa mutane, na ce ba wai shi Garba ba shi ya gaya mana cewa zanga-zanga ba alkhairi ba ne ga arewacin Najeriya. Ai kafin ya magana muka yi magana.
To shi da yau aka san shi ma, sai yau fa aka san shi.
Shine ba wai akan maganarsa aka dogara ba.
Ko tun lokacin da abun ya taso.
Ba wai
Tun lokacin da abun ya taso kake yin magana ya shek, shi kuma yaushe aka ji maganar sama gaba ɗaya?
Shi wai Murtala Garba, ba wai maganar Murtala Garba akan ta muka dogara dan ya ba da labari cewa an kira su, an ba su kuɗi. Ba maganarsa ba ita ce abin dogaro ba. Kafin ya yi magana ai an yi bayani.
A dama kafin ya yi magana ka gama bayanin ka.
Ai an gama.
Tun wancan karatun da ka fara yi a kai ni na saurara har ƙarshe na ji.
Duk masu hankali sun yi magana. Duk masu hankali sun yi magana cewa wannan zanga-zanga wani makirci ne mai munin gaske.
Fara wayan mai da kai ya fahimta abu.
Wani mugun makirci ne aka kulla wa arewacin Najeriya don durƙusar da arewacin Da ba su da asara.
Ba za su ankara ba. Wallahi kuma ba su da asara, haka ma suke so.
Asara.
Haka ma suke.
Yanzu in za a rusa Kano, menene asarar su?
Haka ma suke so.
In za a ƙona kasuwannin Kano, menene asarar su? In za a lalata kasuwanci a Kano, me asarar su? In za a ƙona
Wallahi, wallahi abin da suke so ma kenan.
A kwashe kadarorin gwamnati daga Abuja su mai da su Lagos, me asarar su?
Waya za ka ja mutane suna cewa wai aka tashi yin kwatance, wai sai a kwatance da Libya. Ai ga abin da ya faru da su. Eh, ai Libya abin kwatance ne. Mu a yanzu haka muna ciki ya shek. Mu mun san irin matsalar da ta haifar. Ya shek, tun kafin fa a samu matsala ta gabatar da aikin Gaddafi. Tun gabanin sati 2 da ya fara zanga-zangan nan fa aka kawo sojoji aka aje a bayan Bangazi. Wanda ba a san sojojin daga ina suke ba. Ana farawa suka shigo cikin gari suka fara kashe mutane, shine fa abin yayi tsamari haka.
Ka gani ko? Ai wannan zanga-zanga ai rudi ne na sharri wanda mutane ba su sani ba.
Har yanzu Wallahi sharri ne ai.
Matashi saboda da ƙuruciya, wai za mu yi zanga-zanga ta lumana. Ka duba ka ga malam, rashin hankali da rashin lissafi.
Ba wani lumana ya shek, yanzu duk wanda suka taho akwai wanda zai iya tarar da su duk abin da za su yi. Wallahi rashin tunani ne wallahi.
Wai saboda wauta da rashin hankali, wai zanga-zanga ta lumana. Kai za a tambaya zanga-zangar ta zama ta lumana ko ta fitina?
Wallahi kuwa ba su san abin da yake faruwa ba ne.
Aiki ba. Ai ana laɓe ana jiran ka kai ka fito. Za a yi
Eh, amfani za a yi da su ban sani ba.
Ta yanda ake so.
Da su za a amfani, wannan dama ake ta so ba a samu ba.
Eh, Allah ya rufa mana asiri malam. Allah ta'ala ya mayar da sharrin su a kansu.
Akan su insha Allah, Allah ba zai ba su dama ba insha Allah.
Allah ya kiyaye mana wannan yanki namu. Allah ya ƙwace mu.
Dama ba. Amin.
Allah ya ƙwace mu daga wannan sharri. Allah ya ƙwace mu.
Amin, amin ya shek, amin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka.
Barka da wannan lokaci, barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
A Jibril ne daga nan Jamhuriyar Nijar, birnin da
Malam Jibrin daga Niger, muna maraba da kai. Malam, kama kana da 'yan matsalar network.
Eh, da fatan za a tashi lafiya kawai. Allah zai kare duka jama'ar musulmi. Allah kare mu duka. Duk wata matsalar nan ta shafi mu, Allah tsare mu.
Amin, muna godiya, Muna godiya sosai.
Allah tsare mu.
Allah ya saka da Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Muna godiya, mun gode, mun gode sosai.
Insha Allah. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wala yini lafiya. Ya lamura kuma kai da godiya, alhamdulillah. Gaskiya wannan game da Abubakar ne daga nan Saudiya. Aiwa. Gaskiya wannan gaskiya game da zanga-zanga ne za su ce mu suna ga kamar wani satin za su zama alkhairi ne, amma gaskiya mu wake su a cuta a cikin zanga-zanga. To amma kuma malam, abin da za a tashi a jajirce yanzu a kai.
Muna jin ka, malam.
Yawwa malam, yanzu ku ne kuke da aiki, ya kamata ku bayan da kan matasan mu. Su kaga ga abin da suke shiryawa, dama so suke, dama tun baya suna neman irin wannan hanyar dama. Kaga in suka samu irin wannan daman, to mu kuma kaga daga bayan suka zo suka yi, idan suka yi abin da suka yi, kaga daga baya kuma to mu ne a ciki. Wanda su kuma nan matasan ma har yanzu akwai wanda su ba su fahimci abin da yake faruwa ba.
Allah sarki, abun tausayi malam. Ai waɗannan matasa Waɗannan matasan da sun san tarihin ɗauko wato birnin tarayya daga Legas a dawo da shi Abuja, da sun san Kai a zamanin Babangida da aka yi wajen kafa arewacin Najeriya da dawo da ma birnin tarayya Najeriya na Najeriya din ya dawo nan arewacin Najeriya, ya dawo Abuja, gwagwarmaya matsananciya.
Wallahi ma. Haka ne malam, sosai ma. Yawwa malam, to kaga To ka gani malam, Kaga dama ban sani ba. Haka ne kuma malam, to kaga dama ban sani ba.
Wajen wato raya wannan yanki da kuma wato ci gaban shi wannan yanki, amma matasan ba su sani ba.
Sosai ma.
So yanzu su yi wata wacce za a yi amfani da ita, alal aƙalli abin da suke so a yi nasarar ƙona Abuja ɗin nan don a ce to an maida ita Legas.
Yawwa ma. Yawwa, kaga malam, su suka ce yanzu aka suka ce a ce zanga-zangar lumana, su kuma wayancan daman a daman tun a baya ma, shekaru da dama suna ƙoƙarin haka. Kaga in wannan tasun ta zo ba za su yi wasa da shi ba, za su zo ne suka sara mu wanda kuma yankin ya ƙara shiga wani, yanzu ma ga halin da ake ciki kuma ta ƙara taɓarɓarewa, ya ƙara shiga wani yanayi daban.
Allah ya rufa asiri.
Kaga malam, to yanzu gaskiya Ya kamata yau su kaga su kuma matasan wani su ba su san da wani abun da yake faruwa haka ba.
Asiri kawai.
To ya kamata malam gaskiya a tashi matasan nan a hakikantar da su, su gane duk wanda ya ce sai an yi nan, ya kamata ya gane cewa ga abin da ake shiryawa. Wani kawai ya ga iya abin da aka ɗanyi waɗansu ne da ɗan gaɗan, amma ba san abin da suke shiryawa ba ƙasa.
Wato wannan shi qaumi ya'lamun kenan.
Kaga malam, gaskiya hakan kuma
To Allah ya dace.
Wallahi malam, wallahi malam.
Datar da mu.
Amin summa amin malam, a tashi lafiya, masha Allah.
Gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Wa alaikum salam ya Sheikh.
Barka da wannan lokaci. Da wa muke magana?
Kana magana da Nazifa Abubakar.
Malam Nazifi, muna maraba da kai. Daga ina, Malam Nazifi?
Bana ina nan Kano, Hotoro.
Masha Allah, Malam Nazifi, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Nazifi.
Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin, amin.
Kuma wani abu da zai baka mamaki malam.
Eh.
Da yawa su matasan nan ba su da tarbiyya, dan ni da wani ina masa nasiha akan wannan zanga-zanga.
Yake ce min, buɗan bakinsa yake ce min ai ko mahaifinsa ne ya hana shi fita zanga-zangar nan sai ya fita. To kaga wannan irin waɗannan matasa ai akwai ƙarancin tarbiyya, malam.
Ka san, Malam Nazifi, wata ka'ida ce, ba a iya cin gari ko yanki da yaƙi sai an yi amfani Da wawaye daga cikinsu.
Sai da ɗan gari. Sosai, sai da ɗan gari akan ci gari.
Yawwa, sai da ɗan gari ake cin gari da yaƙi. Wannan tsohuwar Tsohuwar ƙa'ida ce wannan.
Sosai, wannan haka yake, malam.
Ba wani yanki da za a rusa, ba wani gari da za a ci da yaƙi a ƙone, sai an yi amfani da wawaye daga cikin 'yan garin, 'yan cikin garin.
Sosai, wani wallahi wallahi.
Gari ko 'yan yankin za su ɗinke su zama masu hankali baki ɗayansu, to ba fata inda za a iya shigowa a cutar da su.
Sosai malam, sosai. Ai mu muna da taron wawaye ne kuma su ba su san wayan bane matsalar.
Yanzu abin da yake wajibi shine Al'akhdhu bi aidi sufaha'ina, yajibu alaina an na'khudha bi aidi sufaha'ina linanjuwa jami'an. Abin da yake wajibi shine mu kama hannun waɗannan wawaye na cikinmu don a tsira baki ɗaya, amma ba haka ba za mu halaka gaba ɗaya.
Sosai.
Za mu halaka gaba ɗaya kuma.
Sosai, malam.
Wannan makirci da aka ƙulla wa arewacin Najeriya za a yi nasara, Allah ta'ala ya kiyaye. Matuƙar waɗannan wawaye suka samu damar wannan fitowa zanga-zanga, su kuma maƙiyanmu suka cusa abin da suka cusa na waɗanda za su tabbatar musu da manufofin da suke so su tabbata, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Insha Allah za a yi nasara. Wallahi malam, akwai abin tsoro wannan zanga-zanga.
To Allah ta'ala ya tsare mana, Allah ta'ala ya mana maganin wannan sharri, Allah ta'ala ya kauda wannan bala'i, Allah ta'ala ya ji kanmu ba dan halin mu ba.
Akwai abin tsoro.
Allah ya kiyaye mana ƙananan yara da mata da dukiyoyi da masallatanmu.
Tashi lafiya.
Allah ya kare mana wannan yanki namu.
Amin malam, Allah ya saka da alkhairi, malam.
Amin Malam Nazifi, muna godiya, muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci.
Yawwa, kana magana da Bello Abubakar daga Gusau.
Malam Bello daga Gusau, muna maraba da kai, Malam Bello. Bismillah.
Yawwa, malam, muna godiya karatu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin Malam Bello, Allah ya amsa.
Malam, dan tsokaci na nan anan shine. Tun maganar wannan zanga-zanga a koma a diko asali. Ni ga abin da aka fahimta ta, malam, malamai suna da hannu dumu-dumu wurin haddasa wagga zanga-zanga. Saboda yadda suke hulɗa da shugabanni, suke zuga al'umma, suke nuna wa al'umma cewa an zalunce su. Akwai maganar da bai kamata a ce ana haɗin in public ba, amma za a ga malamai suna hito da ita, suna faɗinta. Yanzu ga yanan matsalar tana so ta yi ƙarfin tun da wata zanga-zanga tana so ta yi ƙarfin malamai.
Ƙwarai da gaske, sun faɗa yanzu an ce ba a yadda ba, tun da dama su suke zuga talaka.
Malam, sun zo sun ce muna mutanen da mutanen banza ne.
Ce mutanen arewacin Najeriya.
Sun ce mutanen
Ka ba malam, ka san Ba nan muka danna maganar wani malami ba da ya hau kan mimbari yana cewa yanzu an kai talaka, an talaka fa yanzu ya kai bango.
Na malam.
Ka ji Yadda suke zuga mutane.
Ya kai bango. Ka ji malam.
Ka ji wata kalma, muguwar kalma khabisa. Ka ga wata kalma, wai malami ne zai wai yana cewa wai yanzu fa wai talaka ya kai bango.
Kuma malam
Ka duba ka ga yanda
Kuma malam, abin da zai baka mamaki ya baka haushi. Malam, ka riba ka ga wani yaro da ya ce duk malamin da hana zanga-zanga a tura shi da saman mimbari. Sai ga malamai sun suna ta kowan baki saboda an ci mutuncinsu. Amma haka suke haya mimbari da su ci mutuncin shugabanni. Kuma wallahi malam, a Najeriya yadda shugabanni ka mutunta malamai, wallahi malamai ba su mutunta shugabanni haka nan.
A wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Ya kamata a ce su dawo daga rakiyar waccan rakiya, a zo a karantar da mutane abin da ya kamata a karantar da su.
Wannan gaskiya.
Sannan dai a wurin ma a ce wai al'umma mu dawo mu tuba mu gyara halayen mu kawai, Allah zai gyara mu. Da Allah ya ce bai canza ma al'umma sai su da canza. Mun canza, mun saba, mu dawo mu gyara, Allah zai gyara mu. Da amma duk wani zanga-zanga, wani shugaban kasa a ta wani meye a duk, wallahi ma da duk baki ne bai ta gari ba.
To ai waɗannan matasan, kana ji na? Ai waɗannan matasan Su matasan da ake zigawa, ai ba ta yanda za a yi ka gamsar da su da maganar Allah.
Na malam.
Ai maganar Allah ba za ta taɓa gamsar da su ba.
Gaskiya ne malam.
Ka ce musu wai Allah ya ce wai mu gyara sai Allah ya gyara mana, ai gani suke wata magana ce kawai ta iska kake yi. Ai ba za su taɓa maganar Allah ba.
To kuma haka ne gaskiya malam.
Maganar da za su gamsu da ita shine abin da aka rubuta a Daily Trust, abin da aka rubuta a jarida, abin da wani ya fito ya yi kira cewa a yi zanga-zanga wannan gwamnatin, to wannan suke ganin shine garanti.
Wai haka wai malami
Amma maganar Allah kallon ta garanti ai.
Wallahi haka suka gani. Wallahi gaskiya ne malam.
Ai maganar Ta ai gani suke wani duhun kai ne da ƙauyanci.
Ubangiji Allah saka da alheri malam. Wallahi malam haka ne.
Amma in mafita shine a duba jarida ba Qur'ani ba.
Haka wani malam wani Haka wani malam ɗazu muna tattara shi, muna gaya mai cewa mu ba mu goyon bayan wanda zanga-zanga. Wai sai ka gaya mana wai wasu jihohi za su yi zanga-zanga saboda halin da Zamfara ke yake. To mu ma muna da lafiya lau, babu wani halin da gaskiya, halin da cikin muna roƙon Allah ya muna mai ta, amma mu babu zanga-zanga. Ba za mu to mu yi zanga-zanga ba, babu zanga-zanga, ba mu jiwa mu cikin bala'i.
Malam, Allah ya rufa asiri.
Amin, amin malam.
Allah ya rufa.
Amin malam.
Muna godiya. La hawla wala quwwata illa billah. ‘Yan uwa, nan za mu dasa aya. To ina ga wannan shine kira na ƙarshe da za mu ɗaga. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam.
Barka da wani malam.
Barka da ƙoƙari, da wa muke magana?
Yau ina magana da sunana Abdulhamid Muhammad.
Abdulhamid Muhammad daga ina, Malam Abdulhamid?
Daga Zamfara.
Malam Abdulhamid daga Zamfara, muna maraba da kai, bismillah.
Ina kira da a ƙara ba matasan mu hankuri, su bibi girman Allah su yi hankuri, saboda wallahi wannan protest da suke ƙoƙarin yi bai da wani muhimmanci. Saboda nan ne za a zo ana protest, ana cikin protest sai kaga mutane sun je suna kwasan mutane, wasu sun fito kasuwancin su, suna cikin kasuwancin su sai a je ana kwashe masu kaya. A the end sai kaga abin an zo.
Ka san yara ne sosai matasa masu ƙananan shekaru sosai wanda suke cikin ƙuruciya sosai. Wai sun yadda cewa wai zanga-zangar wai sunanta ta lumana. In dai an kira ta da sunan ta lumana, to wai ba za a iya canza ta ba. To kaga wannan ai hauka ne. Kaga duk wanda ya san zanga-zanga, ai dama sunan da ake fara raɗa mata a ce mata ta lumana. Ai ba a taɓa fara wata zanga-zanga an ce mata ba ta lumana ba. Sai dai kuma da ita zanga-zangar ta ƙi wannan sunan da aka raɗa mata ɗin. A ƙarshe ta zama zanga-zanga ta ɓarna da sata da fasawa shaguna da ƙone-ƙone da sauran abubuwa na rusa ƙasa da rusa gari da kuma lalata wannan yanki namu. To sai dai mu ci gaba da addu'a.
Allah ta'ala ya mana maganin wannan sharri da wannan makirci da ake ƙoƙarin ƙulla mana. Wannan shine kawai.
Gaskiya ne, malam.
Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, muna jinka, da wa muke magana?
Wa alaikum salam. Ya ce.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Yaji ne daga Adamawa Fufore.
To muna maraba da kai malam, abin nan, Yaya ko?
Eh, Yaji.
To muna maraba da kai, bismillah.
Eh, gaskiya ba wani lokaci ba ne, kawai sai ƙarfafa malam domin muna godiya da
Amin, amin, Allah ya amsa. Amin, amin, jazakallah khairan, jazakallah khairan. To jama'a, Allah ta'ala ya rufa mana asiri, Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih wulata umurina. Allah ta'ala ya wanzar mana da zaman lafiya. Allah ta'ala ya faɗakar da mu, Allah ta'ala ya faɗakar da matasanmu su gane makirci da sharri da ake ƙulla mana, kuma su fahimci abin da zai amfane mu, abin da zai kai mu ga mafita, su gane kuma abin da zai cutar da mu, ya cutar da yankinmu, ya jefa mu cikin bala'i. Allah subhanahu wata'ala ya sa katangar ƙarfe tsakaninmu da maƙiyanmu. Allah ya ƙwace mu daga duk wani sharri da makirci da za a ƙulla wannan yanki namu mai albarka na arewacin Najeriya, yanki na musulunci, yanki na musulmi, yanki na sallah, yanki na hijabi, yanki na musulunci. Allah ta'ala ya tsare mana wannan yanki yanda muka gaji wannan yanki na arewacin Najeriya daga wajen kakanninmu da iyayenmu. Allah ya ba mu ikon gadar da shi lafiya lau zuwa ga 'ya'yanmu da jikokinmu, su ma su tashi mu gadar musu da masallatanmu da kasuwanninmu da hanyoyinmu, su ci gaba da bautar Allah subhanahu wa ta'ala, suna rayuwa cikin arziki da walwala a wannan yanki. Duk wanda yake ƙoƙarin ganin bayan wannan yanki, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganinsa. Allah ya mana maganinsa. Allah ya karya wannan makirci nasu. Ya Allah, ba mu da wayo, ba mu da dabara. Za a yi amfani da wawaye cikinmu don rusa ƙasarmu, da rusa gidajenmu, da ƙona kasuwanninmu, da lalata hanyoyinmu. Ya Allah, mun koma gare ka. Ya Allah, ka ƙwace mu. Ya Allah, ka karya wannan makirci. Ya Allah, ka rusa duk wani ƙulli da maƙiyanmu suke ƙullawa don cutar da mu. Ya Allah, ya Allah, mun koma gare ka. Ya Allah, ka ƙwace mu. Jama'a, a ci gaba da addu'a, sai dai a dage da addu'a. Amma ni dai ban taɓa ganin wani bala'i da ya tunkaro arewacin Najeriya irin wannan karan ba a 'yan shekarun nan nawa. Ban taɓa ganin wani bala'i da ya tunkaro gadan-gadan irin wannan bala'in na wannan maganar wannan zanga-zanga ba. Ya Allah, ka ƙwace mu. Ya Allah, ka ƙwace mu. Ya Allah, ka ƙwace mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.